Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku barka da warhaka da sake kasancewa da ni a daidai wannan lokaci. So ba tare da ɓata lokaci ba, a yau za mu yi bayani dangane da shirin da gwamnatin tarayya ta ƙaddamar, wanda yake za ta raba kwamfuta, waya da kuma laptop, amma ba a kyauta ba. Kamar matsayin bashi ne za a bayar, wanda yake za a ta cire kuɗaɗen a hankali daga asusun ajiyarka. So kamar da kuke gani a yadda na kawo muku wannan hoton banan, kasancewan program ɗin na tafiya kuma ana cikawa. Mu ce to bai kamata ba 'yan arewan mu a baya ba, za mu yi ƙoƙari mu kawo muku yadda ake cikawa. So da farko za mu ajiye muku link ɗin a ƙasan comment, a ƙasan description na YouTube ɗinmu. Sannan wannan link ɗin shine zaka shigo tare da kawo ka cikin wannan wurin da kuka ga na shigo. So kun ga it is already yana cikin website ɗin, gashi nan haka. So a nan wurin da kuke gani na shigo, abinda za ku yi a nan shine, let's take example, idan ka shigo ya kawo ka nan, so za ka yi taɓa wannan wurin da zan sa muku alama, wannan wurin da aka rubuta "I am interested" ɗin nan. So a wannan wurin shi za ka taɓa, kamar yadda zan clicking shi yanzu. Wannan program shine Nigerian Consumer Credit Corporation. So sai ka taɓa shi, "I am interested". So idan ka kawo ka nan, akwai wasu bayanai da zaka cike bayananka, wato gaba ɗaya kamar yadda kuke gani a nan, wanda yake za mu ɗauko su tun daga matakin farko har zuwa matakin ƙarshe da kuke gani a nan. So za mu koma sama mu fara da matakin farko kamar da kuke gani. Yanzu zan saka suna na anan, da yake wayan tana da information ɗina gaba ɗaya, so zan yi ƙoƙarin abin ga kun ga kamar ga nan email ɗina, ga nan ga email ɗina nan a kai, ga lambar waya na nan, ga state ɗin da nake na Niger State, ga nan Rijau. So what best describe you? To nan za ka yi selecting ɗin what the best describe you ne zai iya bayyana kai waye waye. To matsayin haka ka gani business owner ne, sai in clicking ɗin business owner, ga nan. Sai in wuto kuma in clicking ɗin NYSC member, tunda a yanzu haka yana kan NYSC ne, bari saka NYSC member. Monthly income, kun ga sai in sa below 700,000. So sai in taho a nan, idan na yi clicking ɗin a below, idan sai in wuto a nan, "Are you currently part of the digital platform 3MTT?" So a nan gaskiya na yi program na 3MTT, sannan kuma banda shi babu wani abun gada na yi, sai in iya sa others. So bari in cire others ɗin. So sai kuma zo nan, "Which device will you like to apply?" So anan yana maganan wani device ne, laptop ne za ka yi applying ko wayan hannu ko tablet ko kuma da saura. So kamar ni gaskiya abin da nake da interested wanda zan yi applying a nan shine laptop, saboda ina da waya kuma kun ga da ita nake amfani yanzu. Kasancewa kuma wannan YouTube da nake aiki a kai, ina buƙatar sayan laptop saboda yin wasu ayyuka ba za su yi a waya ba. Sai in danna laptop kamar da kuke gani, zan sa ga na clicking ɗin green ya hito. Zan sa muku alamu saboda a fahimci abin yadda ya kamata. Kun ga zan sa muku alama na inda na abin ga nan, kun ga na sa laptop. To sai ka yi clicking ɗin shiga na sa. Sai ka zo nan, "What do you need this device?" Me yasa kake ne son wannan abin ga? Learning and certificate work, remote work, freelance, business, going school, software developer, content creator. To kun ga nan zan sa content creator, abin da nake so da abin da ke nan. Sannan kuma zan iya sa school, an gani idan za a clicking biyu, in sa school da kuma software developer. So sai kuma nan, "How did you hear about?" Sannan nan suna magana ne daga ta yaya aka ka samu labarin wannan program din. Sai dan na selecting din social media da kuma Google search out. To bari da na social media. So sai nan ai abin ga nan dokoki ne wanda ke zaka yadda dangane da wayannan dokokin, suna magana ne akan ka, kamar duk wani information da ka cika nan ka yadda ka amince. So amma ka kai submitting, abin da zan baka shawara, yana da kyau hukuma tun daga farko, kamar da kuka ga na dawo, sai ka duba ga babu inda ka samu kuskure akai. Kuma kamar ni ga na dawo daga farko, na duba duka information na sa Muhammad Dahiru. Kuna gani na sa abin ga Muhammad Dahiru, ga kuma lamban waya nan na saka, na sa garin da nake Rijau, sannan kuma ga na sa NYSC member, ga nan duka dai. Na dawo na duba bayanai na kuma na iske bayanai na cike suke. So bayan haka idan ka duba ka iske komai ayya, gaskiya akwai issue na network, saboda haka wurin cikawa sai mutum ya sayar da zai yi abin nan. Kun ga suna clicking ɗin kansu, ga kuma abubuwan da na ciccika nan. So a hankali sai ka wuto, kun gani ko yana caccanzawa. So "How did you hear social media?" So kun gani ko a hankali dai kun ga suna caccanzawa. Gaskiya dole sai mutum ya abun ga ya abun nan. Kun ga ga ma min submitting ba tare da abun ga ba, amma wannan ba mai matsala ba ne kamar da kuke gani. Yanzu za mu jira ya yi submitting live beta now. Ga yanzu abin da kenan, ina jin abin da za mu duba abu na gaba shine, so kuna gani daga nan kuma sai ka danna submitting, sai mu jira mu gani. Idan ka submitting, Your submission with the email already exists. Please check your email. So ya riga ya tafi. So but kasancewar network ya sa abin ya tafi. Amma akwai wani ID da suke bayarwa wanda yake idan kun yi submitting zai nuna muku ID, sai ku copy ɗin ID ɗin. Wannan ID za ku ajiye shi ko da buƙatan hakan ya taso idan sun turo muku saƙo ta email. So iya abin da za mu iya gabatarwa kenan a daidai wannan lokacin, sai kuma idan mun haɗu a wani opportunity na gaba.